Cikin suna da wani zakka endowment ɗinsu, wato foundation ɗin zakkar su, zaka bayar kusan irin wancan tax ɗin, amma zakka ne. Idan kuma za a zo a baka zakka, ba irin yadda muke bayarwa a Najeriya ba ne. Misali, su wani malaman suka yi musu fatawa, ban ce wai lallai sai an yi a nan ba, amma idan an ba da zakka na miliyan 10 wannan shekarar, za a ban shekara watakila 5 ko 10 dawo da wannan miliyan 10. Ba wai kawai in je shi kenan miƙe kafa, watakila ƙara gina gida, ƙara yin aure, canza mota, ɗinka manyan riguna, je yi bacci ba. A wannan duk miliyan 10 ɗin tana bi na, sai na dawo da ita, domin idan an dawo da ita za a ƙara ɗauka a ba wani iri na a lokacin can baya, shi ma ya juya wannan kuɗin sannan ya dawo da kuɗi. Dalili da ya sa kenan za ga cewa ba sa cikin irin wannan tasko da muke ci. Saboda haka suke da waɗansu foundation wanda na ganin zan yi magana a kansu. To, waɗannan dalilai da yawa ko hikimomi da yawa da ta sa malamai suka yi magana ko kuma Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya haramta mana riba, waɗannan suna da yawa. To, amma idan mun ce dole ba za ka iya yin harkar kasuwanci ba sai ka haɗa da bankuna, kuma bankunan nan suna mu'amala da riba, duk da ba haka ba ne a gani na gaba ɗaya, amma yadda muka sani shine bankuna yawanci sun kasu zuwa kaso biyu, yadda dukkan kuɗin da ku masu kuɗi ne, yan kasuwa ne, ku fi sani, ni malamin makaranta ne, ban san wannan abin, amma dai commercial banks, akwai developmental banks. Kuma commercial banks nan su ne suke ba da kuɗi, wato suke ba da yawanci abubuwan da za su baka tare da ruwa. Wannan commercial banks kenan. Sannan kuma akwai developmental banks ɗin nan, yawanci ina jin guda huɗu ko biyar ne yawanci a yanayin bangarorinsu. Akwai BOI, Bank of Industry, Bank of Agriculture, Mortgage Bank, da waɗanda suke waɗanda developmental bank, da kuma ɗaya guda ɗaya, biyar ne ina kyautar zaton, wanda su kuma suna ƙarƙashin kulawar Central Bank. Central Bank idan za ta ba da intervention, manufa tana son ku samu kuɗi, ba ta zo ta ce shikenan yan Najeriya ga munan kawai a zo a riƙa rarraba mana kuɗi ba. Idan an rarraba mana kuɗin nan, an san cinyewa za mu. Muna jin yanayin yadda da yawa ake kasa retrieving ɗin kuɗaɗe. People's Bank an yi sun ruguje, waɗansu microfinances ɗin da yawa an yi sun ruguje. Saboda me? Saboda mutane suna ganin kuɗin gwamnati ɓaci ne, bari kawai mu ci shikenan, mun ci shikenan, ba abin da za a iya yi ba. Wanda kuma hakika banda nan Najeriya, banda Najeriya, zan iya cewa ba inda mutum zai ci kuɗin gwamnati ya zauna lafiya. In a waɗannan ƙasashen ne, in an ba wani mutum wannan bashin, saboda mutum ɗaruruwa za ka haramtawa idan ya zamanto ka cinye baka dawo da wannan kuɗin. Kuma idan ya zamanto ka cinye baka yi wannan abin da ya kamata ba, mutum ɗaruruwa ka haramtawa aiki da ake so ka samu musu. To, waɗannan developmental banks ɗin, na san cewa ita Central Bank tana fitar da 5%. Idan ta zo 5% ɗin nan, saboda yanayin matsaloli da aka rinka samu, wani lokaci sai ta yi channeling ɗinsu ta bawa commercial banks, sai ta ce commercial banks kuma ku ƙara 2%. Yawanci 7% ne interest ɗin da ake ɗauka, kuma wannan interest ɗin riba ne, riba ne, wanda kuma zan zo yi magana akan ya ya kamata mutum ya zamanto. Amma duk da haka akwai waɗansu salo-salo kuma da ake wa ku ma'aikata ko kuma masu ƙananan sana'o'i wanda babu riba a ciki, wanda kuma ana bayarwa kuma ana samu. Ba ma Central Bank na Najeriya ba, har World Bank na san suna zuwa su yi irin waɗannan abubuwan, suna kiran su grant. Kuma yawanci ina kiran su mu ne kaɗai 'yan arewa, saboda waɗansu dalilai namu, ko na son zuciya ko na kin gaskiya, ya zama to ba mu amfana da su sosai. Na tabbatar ba da daɗewa ba Central World Bank, World Bank ta zo ta raba miliyan 12 biyu, kuma ni na san waɗanda sun karɓi wannan kuɗin akan cewa su samar da small scale industries. Idan an ce maka grant, conditions kawai ake buƙatar ka cika. Idan ka cika wannan conditions din, za a baka kuɗi. Idan an ce mutum biyar ake so ka ɗauka ma'aikata ka samar musu aiki, ka samar musu aiki, za su zo su yi assessing ɗinka bayan shekara ɗaya, shekara 2, sai su ce maka, to, wannan kuɗin alama albarka, je ka da su, mun maka. Kuma wannan yana nan har yanzu. Kuma a Najeriya ma Central Bank tana yi. Kuma dalilin ma kenan a irin su YouWin, waɗansu yawa da yawa sun shiga cikin YouWin, sun samu ba miliyan 1 ba, ba miliyan 10 ba, sun samu sun invest ɗin waɗannan abubuwan nasu. To, akwai grant. Wannan grant ana bayarwa ne idan mutum ya cika sharuɗa, waɗanda kuma ina kiran su tun da akwai wanda suka fi ni sanin waɗannan abubuwan. Yawanci sharuɗan bamu da su, saboda za a ce maka kana da corporate abin nan, kana da registered corporate company. Yawanci ba ma son, saboda idan mun yi bayan.
Shekara ɗaya, shekara 2, kana buƙatar ka je IRS, Internal Revenue ko FIRS, ka rinka zuwa kowace shekara ka ce ga ribar da ka ci, ga ribar da baka ci ba. Kuma bankin ka rinka sanin wato statement of account ɗinka. Yawanci saboda waɗansu abubuwan da muke, gaskiyar lamari za mu yi wa kanmu adalci, ba ma son mu bayyana me yake faruwa. Tana yiwa muna cinikin, amma ba ma son mu bayyana. Tana iya ba ma yi ko ba ma son mu je mu rinka nuna saboda waɗannan abubuwan. Waɗannan conditions sun suna nan, kuma suna nan da yawa, ana yi kuma ana ba da wannan kuɗin. To amma yawanci yan uwanmu na kudu suna samu, wanda na san irin waɗannan grants ɗin ta kai ga cewa yanzu idan muka yi graduated din students suka tafi NYSC camp, wanda wannan abin ya fara ne tun wajen 2005. Na ce 2005, yanzu shekara 15. Idan ka je camp, za a zo a same ka a ce ga 500,000, ga 300,000, kana son ka je ne a tura ka ka je ka yi koyarwa ko kuma za ka yi sana'a. Ban san Bahaushe ko guda ɗaya ne taɓa karɓa.
La ilaha illallah.
Ban taɓa sani, saboda watakila waɗansu dalilai, ko yana tunanin kar a zo a yi mar kaza, kar a zo a yi kaza, kar a zo a yi kaza. Wanda kuma waɗannan kuɗaɗen na ga da yawa 'yan uwanmu na kudu wanda sun zo service ɗin, an zo an turo su, aka ba su wannan kuɗin, suka ce mana salamun qaulan min rabbir rahim, mu Allah ya ba mu sana'a. Ya tafi Lagos ya kawo kaya, ya tafi Lagos ya kawo kaya. Na san waɗansu yanzu sun zamanto tabbatattu mazauna nan, ba za su iya koma Lagos sun su tabbata ba, ko ba za su iya tabbata dindindin a nan ba, saboda sun samu sana'a kuma sana'o'in nasu sun yi ƙarfi. Waɗannan grants ɗin suna nan. Sannan akwai abu na biyu wanda ita ma ana bayarwa, wanda ake kiransu incentives. Incentives ba kamar wancan bane masu sharuɗa. Za ka cewa incentives ana bayarwa ne lokaci-lokaci domin a karfafe ka. Ina kiran san a nan ba da dadewa kwanaki an bada wata ko 10,000 10,000, za ka ji an bada 50,000 50,000. Waɗannan 10,000 10,000, tsakani da Allah, me muke yi idan an bada 10,000 10,000? An bayar ko? Abin da ake nufi idan dan tunda ku kuna cikin wannan harkar, idan an ba wa mutum, abin da ake nufi 10,000 10,000 ɗin nan, bayan lokacin yayi, ka koma ka je ka ce ga 10,000 ku, ga abin da na yi. Za su ce riƙe 10,000, kana buƙatar 50,000 ko kana buƙatar 100,000?
Inna lillahi.
Idan ka dawo da 100,000 ka ce ga 100,000 ku kuma ga abin da na yi, za su ce maka to ga 500,000. A haka a haka, saboda ya zamanto ka tabbatar da cewa kai amintacce ne akan harkar kuɗi da aka baka. Amma idan ka cinye, kana ganin kamar ba list, babu komai, to daga wannan lokacin ka haramtawa kanka haramtawa na dindindin dukkan samun irin waɗannan incentives. Saboda haka dole ne mu mu canza yanayin yadda muke yi. Kuɗi ba kuɗin mu, kuma mu yi tunanin cewa wannan kuɗin muna son mu taimaki na bayan mu da wannan kuɗin. To idan ya zama waɗannan abubuwan guda biyu, za ga cewa akwai kuma yanayi yadda za ka iya mu'amala ko da da commercial banks ko kuma da wato bankunan musulunci da ake faɗa kamar Jaiz Bank ko Taj Bank. Su ma akwai kuɗi da wannan da nake cewa central bank tana bayarwa saboda intervention, ta sa 5%, ta sa 2%, ta sa 5%, su kuma sa 2%. Ko da Jaiz Bank ka je, akwai wannan ƙa'ida, akwai wannan, ba ka iya tsallakewa saboda central bank tana bayarwa ne da wannan sharaɗin. Amma yadda ake yi shine yadda za ka zamanto ka kauce wa riba daga cikin wannan kuɗin, yadda za ka kauce yana da sauƙi sosai. Idan ya zamanto kana da sana'a, kamar yadda Hajiya ta ce tana da injin nika misali, kai ma kana buƙatar injin nika. In ka je wajen su a Jaiz Bank, suna da abin da suke kira murabaha. Kuma ko su Jaiz Bank ga akwai cost of funds da suke bayarwa wanda sai ka mayar da waɗannan cost of fund ɗin dama wanda suke charging ne, wanda commercial bank suke kiransa interest. To idan ka je, maimakon ka karɓi kuɗi Tsagwaransu, wanda ɗaya daga cikin riba na shiga cikin kuɗi ne, wannan kuɗi ne za su janyo, maimakon ka karɓi ₦10 a ce ₦12 ko kuma ₦15, sai ya zamanto za su ce maka abin da kake buƙata za mu siyo maka.
Sai ka karɓi kaya.
Wannan kuma ana kiransa, idan ka je irin su bankunan musulunci, suna kiransa murabaha.
Murabaha.
Kai ɗan kasuwa ne kuma kana da wannan haƙƙin a matsayinka na ɗan Najeriya, ya zama to ka je ka karɓi wannan kuɗin. Kuma wannan kuɗin za su ce maka, eh, wannan wayar ko kuma wannan injin da za mu siyo maka, a je a tambayo a kasuwa. Za a tambayo injin watakila 100,000. A wannan 100,000 ɗin za su ce to za mu siyo injin, injin ya zama namu, mun saya.
Namu ne, za kuma mu sayar maka wannan injin a 120,000 ko kuma 107,000, tunda 7% ne, ba za su wuce ba, saboda wannan rumfa ce da Central Bank ta riga ta yi musu. To wannan idan ka yi ba da baka karɓa, wannan ciniki kuka yi, ciniki kuka yi da su, saboda ba kuɗi suka baka za ka bayar musu da kuɗi ba, kaya na aiki na sana'a ko kuma na amfani suka sayar maka, za ka iya mayar musu wannan. Wannan suna kiransa murabaha, kuma ana yi a commercial banks, ana yi kuma a irin bankunan Musulunci, wanda kuma hanya ce da za ka iya karɓa ya zamanto ka fice daga cikin wannan abun ba tare da misali ka fada matsalar riba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda yake karɓa da wanda yake rubuta da wanda yake yin shaida da waɗansu abubuwa. Kuma sannan tunda riban nan, abinda muke buƙata a kasuwanci shine albarkar kasuwanci. Ba wai yawanci mutum da ya zo ya karɓa kuɗin su zo kamar yadda ka san kumfa, bayan kwana ɗaya biyu sai ga babu su. Shine yamhaqullahu riba, Allah yana ɗebe albarkar riba, sai ya zama to kaga babu komai a ciki. To wannan albarkar, tunda albarka kake nema, idan kai ba tare da riban ba, sai Allah subhanahu wataala kaɗan sai ya sa maka albarka, gaskiyar da zaka yi sai ya sa maka albarka, daga nan sai ka ɗaukaka. Malamai wato sun yi bayanai da yawa, wanda idan na koma kuma akwai ɗaya daga ciki, bayan grants da incentives akwai donors, akwai manufa. Waɗannan donors sun ga cewa waɗansu ma daga ƙasashen waje suke. Na tabbatar akwai 'yan kasuwa na Najeriya suna yi, duk da cewa yanayinmu na 'yan Najeriya, musamman mu a nan ɓangaren, za ga cewa muna da wahalar sha'anin a bada kuɗi a donors, ka yi abin da kace za ka yi. Wannan yasa sai suke kaiwa banki. Akwai ɗaya daga cikin masu kuɗi na nan arewacin Najeriya, na san akwai lokacin da ya taɓa kaiwa Bank of Agric, ya kai kuɗaɗe miliyoyi masu yawa, ya ce a rinka bayarwa tun daga miliyan 1 zuwa miliyan 10. Sani wannan kila su san ko grant ɗin ya ƙare, amma a sa wa mutane interest saboda yanayin mu. Amma shi ba wai yana son riba ba ne, yana son ya zai ya taimaka waɗanda suke cikin layi kaza, noma misali, ya za su yi waɗannan abubuwan zamanto su bunƙasa. Akwai su da yawa a waje, akwai su da yawa a waje. Akwai lokacin da, alal misali, na taɓa ba waɗansu misali, inda yawanci 'yan zamani ne da duk samari ne, ba irin mu ba. Idan aka duba, idan watakila da yawa na tambaya ɗin ana kuskurewa. Mun yi wata horarwa a cikin ɗaya daga cikin masallatan Juma'a da nake da su, sai muka yi ƙoƙarin ya za mu yi ƙoƙari mu zaburar da mutane su nemi kuɗi da kansu. Mun kira shi wannan workshop ne, muka yi shi na kwana ɗaya. A cikin workshop ɗin, wannan donors ɗin, waɗanda suke zuwa za su iya baka gudunmowa kuma su taimaka maka ka haɓaka kasuwancinka, amma inda gaske kake. Waɗannan donors ɗin akwai su da yawa a waje, akwai su da yawa a waje, saboda endowment, wani zai mutu sai ya bar kuɗinsa, ya ce duk wanda zai yi harka kaza na yadda za a bunƙasa ku bashi. Da yawa daga cikin, ina jin yawanci kuna yin Facebook, yawanci ana yin Facebook, amma ina kiran san na faɗa wataƙila ba ku san a Facebook akwai inda za ka nemi waɗanda za su baka donors zamanto kyauta ba a Facebook. Ban san akwai wanda ya sani ko zai daga. Ɗaya daga cikin abubuwan ya saboda mu social abubuwa muke yi, amma a Facebook a ƙasa za ka ga cewa akwai business, yadda za ka yi haɓaka kasuwancinka, za su gaya maka business plan, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Sannan akwai donors waɗanda za su iya zuwa su shigo cikin wannan harkar taka. Akwai yaro wanda na san ya fara ƙoƙarin ya canza tikar rake zuwa wato hayaki wanda zai zamanto kamar gawayi da zai zamanto mara hayaki da zai ta irin wannan ya samu donors ɗin, kuma yana producing donors. Tana yi ka ci zaton kuɗi ne ba wai masu yawa ba, amma ya samu kuma ta wannan hanyar ta Facebook ɗin. Yanzu wataƙila in Facebook ɗin kana nan ko yana nan, ki duba a can ƙasa akwai bas da yawa, akwai abubuwa. Saboda mu sama muke kallo kamar yadda wato ba ma kallon irin yadda ya kamata, sai ya zama to abubuwan da za su amfane mu ɗin a ciki ba ma kallon su. To amma a ƙasan akwai irin su waɗanda idan mutum ya shiga za su gaya mana different type of donors a duniya. Dole mutum yawanci za ga cewa mutum zai kabba kabba, zai a hankali, zai waɗansu abubuwa, tun da yawanci su za su ba da kuɗin, ba mutum ne zai ba da kuɗin ba. Abin da nake cewa a nan shine waɗannan donors ɗin waɗanda yawanci ba sa ba mutum, amma suna son ya dawo musu da kuɗinsu. Gashi nan mun baka, duk da 'yan Najeriya mun yi kaurin suna a wani yanayi, sai kuma yi haƙuri a yanayi abubuwan. To waɗannan abubuwan, abu na ƙarshe watakila wanda muhimmi ne shine idan Central Bank ta baka bashi.
Tattaunawar malaman nan har yanzu tattaunawar bata mutu. Shin idan Central Bank ta baka bashi da ruwa, wannan ruwan za a iya ɗaukansa kamar misali ruwa ne na wani mutum da mutum, kamar yadda suke kira da Larabci a yaren shari'a shakhsiyar itibariya, wani ba separate entity ne ya baka? Tunda idan misali mutum ya karɓi kuɗi a commercial bank, sai ya zamanto ya defaulting, wani ba ya kasa biya, ka kasa biya, kuma ba yadda za ka yi ka iya biya, saboda babu yadda za ka iya biya ɗin, saboda ko bala'i ko wani abin ko kuɗin da ya sun lalace. Wa yake biyan wannan kuɗin? Wa yake biyan commercial bank wannan kuɗaɗen? Ku sani ba. Central Bank ita take bailing ɗinsa out. Central Bank ita za ta biya maka waɗannan abubuwa. Wanda ɗaya daga cikin abin da ya kawo rudani kenan, misali ya za mu kira wannan, tunda ita ce za ta biya maka idan ya zama to babu. Sannan abu na biyu, kun san cewa misali lokacin da aka yi People's Bank, mutane sun karɓi kuɗi, mutane sun ci, ba su biya ba, kuma an tafi. Waye ya biya wannan kuɗin? Central Bank ce, ita ce za ta yi repaying ɗin waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan dalilin da ya sa kenan waɗansu ke kallon cewa shin idan Central Bank ta baka kuɗi, ta sa maka interest, wanda ita gwamnati ce, wannan shin za a iya kiran gwamnati ta karɓi kuɗinka domin ta tatse ka, ko kuma gwamnati ta taimaka maka ne don ka haɓaka, amma da yake baka jin magana sai ta takura maka yadda za ka biya wannan kuɗin, ka rinka tunanin wani abu na binka a baya har ka biya wannan kuɗin? Wannan yasa waɗansu suke tattauna, waɗansu malaman har a nan garin suna ganin cewa idan har gwamnati ta baka kuɗi da ruwa, wannan ruwan ka ɗauke shi a matsayin interest da aka ambata, ka ɗauke shi ne a matsayin kuɗi wanda aka yi maka domin haɓaka kasuwanci. Saboda haka za ka iya karɓa idan Central Bank ne da kuma ɓangarorinta waɗanda suke bayarwa, saboda kuɗi idan suka koma Central Bank, manufa kuɗin ruwan da ka bayar ko ƙarin da aka ɗora maka a kai, kuɗin nan dai wajen ka za su dawo, ko a yi maka titi, ko a yi maka aiki, ko a yi maka kaza, ko a yi maka kaza, kuɗin wajen ka za su ƙara dawowa ko kuma a ƙara baka waɗannan abubuwan. Wannan tattaunawar waɗannan malaman kenan akan waɗannan. Akwai malaman da suke ganin sam ba zai yi ba, sam ba zai yi ba, har sai an tashi tsaye ya zamanto an kau da waɗannan abubuwan. To amma abin tambaya a nan shi ne, shin mu musulmin Najeriya muna da ƙarfi na jajircewa da za mu iya zuwa mu ce Central Bank sai ta canza tsarin da duk duniya take bi? Idan ya zama muna da wannan, ina ba ina nufin muna da ƙarfi ba, yau muna da ƙarfi, muna da yawa, muna da 'yan majalisu, amma muna da wannan zuciyar da za mu je mu yi wannan gwagwarmayar, mu jajirce har sai an yi? Ko kuma waɗanda za su zamanto watakila su wakilce mu suna da kuɗaɗe a fixed account, waɗanda wannan fixed account ɗin yana janyo musu kuɗi, idan aka taɓa wannan system ɗin, su ne farkon waɗanda za su zamanto masu zamanto sun cutu daga waɗannan abubuwan, kuma su fita su yi mana yaƙi. Ina fata an gane. Saboda haka abubuwan suna nan da dama, yanayin yadda sai an sake kalla. Amma akwai hanyoyi da yawa. Akwai hanyar gwamnatin jiha. Misali, muna da gwamnatin jiha. Gwamnatin jiha an kawo grants, kuma wannan grants watakila da interest. Za mu iya zuwa ga shugabannin 'yan kasuwa: gwamnati, gashi muna da kaza da kaza, ke gwamnati me za ki iya shigarwa na intervention? Wannan intervention din ya yi covering ɗin kuɗin interest ɗin da za a ba central, wata ita Central Bank ko kuma wannan commercial bank. Ban sani ko an fahimce ni. An zo an kawo mana miliyan 100, an ce mu mayar miliyan 120. Mu je mu samu gwamnati mu ce wannan 20 ɗin interest, mu ko ba mu karɓa da interest ba, mu kawai a ba mu 100 mu da 100, ke kuma ki je ki biya mana wannan 20 ɗin, saboda za mu samar da aiki. Wannan a jihar mu za mu fi iya yi akan a Najeriya, saboda a Najeriya ko wanda suka fi mu iya baki, wanda suka fi mu ƙarfi, wanda suka fi mu jajircewa, wanda suka fi mu kuma iya faɗa. Waɗansu kuma daga cikin waɗanda suka wakilce mu ɗin ba lallai su goya mana baya ba, saboda ba su yarda da wannan abin da muke ciki. Ina fata an gane wannan. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da idan an kawo mana wato grants a BOI ko kuma BOA ko kuma Mortgage Bank ko ma ina ne, ana tunanin mu bunƙasa kamfanukan mu, karɓi wannan a dunkule, a ƙungiyance ƙarƙashin lema guda ɗaya. Wannan kuɗin za mu karɓa, namu ne, za mu karɓa, za ku biya, za mu biya, amma miliyan 100 za mu biya kamar yadda aka ba mu miliyan 100, ba za mu ƙara miliyan 20 a kai ko miliyan 7. Yawanci miliyan 7 ne, 7%, ba za mu ƙara wannan 7 ɗin ba. To ya za a yi gwamnati ke biya? In dai da gaske kina son ki samar wa mutane aiki, miliyan 7 dai ba wata tsiya ba ce, a biya. Mu kuma za mu karɓa, ko mun yi alkawarin za mu dawo da waɗannan kuɗaɗen.
Sai zamanto an fita daga ciki ta wannan hanya. Sannan abu na biyu shine irin waɗannan grants ɗin da incentives ɗin. Ya kamata ƙungiyoyi waɗanda suke taimakawa irin waɗannan, akwai waɗanda wato interventions ɗin da suke zuwa har su wuce. Ina jin da yawa daga cikin mu ba ma sanin an yi, kamar an yi ruwa an ɗauki. A kiran san akwai wanda wannan IPS, wanda suke abin nan, waɗanda su suke kula da import, export da development ɗin abubuwan nan, wanda suke yau wato waɗannan za ga cewa sun shigo da projects da yawa, amma ban iya sanin 'yan Kano da yawa sun shiga. Wannan wanda yake kula da wannan, yake jagorancin, dan arewa ne, mai kishin arewa, mai kishin abu a karba, amma ana bin mutane suna jin karba. Kuma kamar yadda nake cewa ne, da wuya, duk da na ji Hajiya tana cewa mutum baya buƙatar ya je ya samar da, wato ya je ya nemi wani ya bashi bashi, amma gaskiyar lamari, a ƙasashe duk da suka ci gaba, bashi na ɗaya daga cikin manufa daga gwamnati ko daga bankuna, na ɗaya daga cikin kashin bayan tafiyar abubuwa. Mutum kawai zamanto wato da ikhlasi a cikin zuciyarsa lokacin da zai karba. Kuma idan ya karba da ikhlasin nan, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, man akhadha dayna, duk wanda ya karɓi daini, yuridu ada'ahu adda Allahu anhu. In yana da niyyar zai dawo da wannan, Allah zai biya masa. Wa man akhadha yuridu itlafaha atlafaha Allah. Wanda kuma ya karba yana nufin dama ya ci bilis ne, to Allah kuma sai ya lalata masa. Saboda haka sai mun canza daga cikin waɗannan abubuwan. Abu na biyu shine zan yi tunanin cewa na tare da ita Hajiya a waɗansu abubuwa da ta faɗa, saboda waɗansu ƙasashen sun yi kuma sun ci nasara. Misali, babban mafi girman kamfani da suke yin manja, za ka yi cewa a duniya, tunda a Malaysia sun fi kowa yin manja, sun fi Indonesia yin manja. Wannan ne yawanci jarkoki yellow da muke gani ɗin nan suke yawo da dama na waɗannan kamfanin nukan daga waɗannan ƙasashen, daga Malaysia yawanci ake kawo mana. Waɗannan da yellow yellow din manja ne, manja ne kawai ana samun chemicals ne ya fitar da odour, ya fitar da kuma kala, zai zamanto fari fes. Shi yasa muke ganin sa haka. Ɗaya daga cikin manyan kamfanin nukan da suka fi kowa fitar da manja a Malaysia su ne akwai Tabung Hajj. Tabung Hajj a 1980 suka zo Najeriya. Waɗansu 'yan Najeriya suka yi developing ɗin idea ɗin, su kuma suka ɗau wannan idea ɗin suka je suka yi. Abu ne kuma mai sauki. Abin da yake faruwa a lokacin, 'yan Malaysia irin tsantseni, kana tunanin za ka tafi aikin hajji, ba ka ka tafi aikin hajji da kuɗin da ka yi ajiya a banki, kuma wannan kuɗin banki na mu'amala da kuɗin ruwa. Sai mutane suke ganin cewa kamar ba za su yi wannan hajjin nasu, akwai matsala, akwai tasgaro a ciki. Sai suka rinka cewa, to ya za mu ko ba rinka ajiye kuɗi a gida ba? Saboda wani zaka ya shekara 15 yana tara kuɗin aikin hajjinsa, yana yanke a cikin albashinsa. Sai suka yi tunanin cewa me zai sa da suka zo Najeriya sai suka ga wannan idea din. Shikenan, idea din kuma mai sauki, kuɗin adashi, adashin ɗan gata da ake cewa ana yi wa alhazai. Sai suka ce, to shikenan, bari mu rinka kaiwa wannan wajen, mu yi wani waje mu kira shi Tabung Hajj, mu rinka ajiyewa, su kawai aikin su ajiye mana kuɗi. To daga nan suka fara ajiya a Tabung Hajj. Daga ajiya a Tabung Hajj sai kuɗi suka yi yawa. Yanzu ko a nan Kano ne a ce alhazan da su tafi, bayan shekara, kana tunanin bayan shekara 5 ana yanke maka albashi, kuɗin zai musu yawa. Sai suka ga cewa to wannan kuɗin da maimakon mu zauna mu bar su suna zaune, kuma ba tsarin Musulunci bane ka bar kuɗi baya motsi, ka ajiye shi kawai, ka taskance shi, me yasa ba za mu yi wani abu ba? Sai suka fara juya kuɗin. Da dan juya kuɗin a dan yi kaza, a dan juya kuɗin a dan yi kaza. Nan da nan Tabung Hajj sai ya daga, saboda kuma riba da ake samu kuma da amana. Wannan amanar sai ta janyo sai suka rinka zamantowa suna da gonaki. Kai kanka da ba hajji zaka tafi ba, sai zamanto wani source of investment ne, yanayi ne da zaka je ma kai ka sa kuɗin ka, sai ga nan da nan ka samu riba. Inda shekara 10 ka ware lokacin aikin hajji, zai ga kafin shekara 3 ka iya biyan kuɗin hajjin nan. Shikenan, saboda riba da aka samu aka bi aka baka na return earnings, sai zamanto suka yi haka kuma suka ci gaba. Tabung Hajji har yanzu yana nan, ana ci gaba da zuba wannan kuɗin kuma har yanzu ana yi. Wannan hanya ce wanda kuɗin ka ne ana ce riba. Abu na ƙarshe, kaga malam yana kallo na, abu na ƙarshe shi ne, wato da yawa ba za mu iya fita daga wannan abubuwan ba sai mun daina tunanin cewa za mu iya yaudarar ka.
Wanda nake nufi da yaudarar kanmu shine, ɗaya daga ciki, ina tambayar ɗaya daga cikin wanda yake sai babba ne a cikin Bank of Africa, sai yake gaya mu, yake cewa a family ɗinsu, danginsu, ya ce suna tara a shekara abinda baya ƙasa da miliyoyi masu yawa, yana kaiwa wajen kusan miliyan 30. Yake suna da yawa, miliyan 30. A miliyan 30 ɗin nan, wai abinda yasa suke tara wannan kuɗin shine aurar da 'ya'ya mata na dangi, wani ba kowace a ciki, saboda dangi na da girma, kowa zai akwai gudunmawa da za a iya bata. Mahaifinta na da kuɗi ko ba shi da kuɗi, tunda dai ɗan cikin family ɗin ne, za a bashi, za a taimaka mar, za a rage mar wani. Sai wani yake ce musu, yake cewa shi ko yana ganin wannan abun ba daidai bane a cikin matasa. Ya ce maimakon wannan abun, kuɗin nan ku juya kuɗin nan mana. Sannan idan kun juya kuɗin nan, ya zama to kawai aurarwa, wanda idan an yi shi kenan, wata shekara a ƙara tara, an yi wata shekara a ƙara tara. Kaga kenan da za a juya wannan miliyan 30, miliyan 30, idan za ka juya miliyan 30, ba ƙaramin kuɗaɗe za ka samu wanda amana da sa ido a cikin waɗannan abubuwa, waɗanda wannan zai taimaka maka ba sai kun buƙaci banki ba. Idan ya zama a cikin family kun ga wani yaro ya ɗan taso, miliyan 1,500,000 za ku iya bashi jari da zai iya fara sana'a kafin wani lokaci. Sai ya ce mu, "Malam, akwai matsala guda ɗaya." Sai na ce wa, "Matsalar wace ce?" Sai ya ce za a cinye kuma a cikin dangi ne a hana ka. Sai ya ce sai mu yi amfani da abin da malaman Malikiya suka faɗa. Malaman Malikiya sun faɗa, mai Tuhfa yana cewa, "Wa man alal amwali qad taqa'ada fadarbu wasiju alayhi sarmada." Duk wanda ya karɓi kuɗi, ya karɓi kuɗi, ya kwanta akan wannan kuɗin, fadarbu, ya ce kullum zai yi mar bulala, wasiju kuma a kai shi kurkuku, sarmada, har abada ko ya biya. Na ce da za mu rinƙa yi wa 'yan uwanmu haka. Ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, na bashi kuɗi ya cinye, in je in kai shi ƙara a ɗaure shi. Na taimake shi ta hanyoyi guda biyu. Hanyar farko, idan ya dawo zai ci gaba da harka da ni, zai faɗi wani abu guda ɗaya, zai ce wannan na wannan abu ba shi da mutunci, wallahi ba zai ƙara taɓa min kuɗi ba. Idan kuma wajen wani ya je, zai ce wa na ma bai raga mun ba. Idan na taɓa kuɗin wani, zai zamanto akwai matsala. Daga nan sai mu dawo asalinmu inda muke, sai mu dawo asalinmu wanda da haka aka san mu. Iyayenmu da suke yan kasuwa ne, mahaifina ɗan kasuwa ne, fatake ne, Kurmi yake zuwa can Central Africa, su Gabon, su Zaire, waɗannan ƙasashen a nan yake harkokinsa har ya bar duniya shekara 84. Na san cewa duk inda ka ga Bahaushe a wannan nahiyar, ja yake ba shi kuɗinsa kai tafiyar ka, bayan shekara ka dawo za ka zo ka samu yadda suke.
Na'am.
Amma yanzu mun lalace.
Gaskiya ne.
A yi haƙuri, kalmar ta yi zafi ko?
Ai gaskiya ka faɗa.
Saboda haka abubuwan mu da yawa za su yi ta yin baya. Muhiqat barakatu din da manzon Allah ya ce za a ɗebe albarkar abubuwan mu, abin da muke ciki ke. Saboda haka a gurguje a irin waɗannan abubuwan, na yi farin ciki sosai da kasancewar da a dunkule za a rinka yin waɗannan abubuwan, mutum zai zama to guided. Yadullahi ma'al jama'a. Allah yana tare da abu da yake a dunkule. Allah yana tare da abu da yake a dunkule. Inna ma ya'kulu dhi'bu min ash-shati al-qasiya, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kura ba ta cin akuya sai wadda ta zauna a baya, amma wadda take cikin garke da yan uwanta, kura ba ta kai mata farmaki. Na fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora, ya taimake mu, kuma ya ƙara ƙarfafa mu, kuma ya ƙara sawa mu ƙara bincike, domin ilimi ginshiki ne a cikin waɗannan abubuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Babu shakka malam ya fito da batutuwa da suka shafi wannan nukuda da muke magana akan ta, ta maganar karɓar kuɗin bankuna domin ƙara jari. Yanzu mun samu mafita,